إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa, yanzu haka muna daren Lahadi, daren 28 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 25 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwar muqaddima karatun kitabu shari'a na al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Albani gina don cimma manufofinsa na da'awa, da fatan Allah ya da nufi mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Kafin nan akwai tambaya da ake rubutowa kafin ci gaba karatu. Wannan ke cewa ko irin waswasin da shedan ke sa wa mutum a zuciya har ya riya wani abu mummuna game da Allah Maɗaukakin sarki, ko yana kafirta wanda yana kafirta wannan mutumin kenan. Wannan irin abu bai mai da mutum kafiri in dai mutum bai ƙudurce shi ba ko kuma ya aiwatar da abin da ya tuna ɗin. Shine ina jin watakila abin da mutum yake nufi tambaya cewa in Allah shi ya halicci mutane, ya halicci duniya kuwa, to shi kuma ya halicci Allah. Ina jin wannan shine abin da yake faruwa. To irin haka ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har sabai suka ji ka ce manzon Allah mun halaka, ka ji can sai ce a ba ku halaka ba. Wannan abu ne da shedan ke jifa a zuciyar mutum. Idan ɗayan ku ya sake jin wannan maganar ya fara wani, to ya tashi ya bar wannan tunanin gaba ɗaya, ya dakatar da shi, ya kama wata sabgar, sannan ya ƙara da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa bi kulli shay'in alim. To sai Allah kore mai wannan tunani, bai zama kafiri da wannan ba. Hasali ba annabi ya ce hakan idan har ka doge akan imanin ka tare da wannan tunanin na zuwa maka, yana cewa kana ƙarfin imani ma, sarihul imani annabi ya kira shi. An fahimci wani abun ko? To amma kakka manta annabi ya ba shawara kakka ci gaba da wannan tunani din. Allah shi kyauta. Wannan kuma ya ce wa mai hukuncin kuɗin da ake ba nafas ma satan mutane. To abin da dai annabi ya ce wani sahabi cewa tambayi manzo Allah, me kake gani idan wani ya zo yana son ya kwaci dukiyata ko keta mutunci na, in bashi ko kan bashi? Mai annabi ya ce da shi? Eh, kar ka bashi. Annabi ce kar ka bashi, fala tu'tihi, kar ka bashi. Ara'aita in qataltuhu aw qataltuhu, ya kake gani idan muka faɗa sai na kashe shi? Annabi ya ce yana wuta. To in ya kashe ni, annabi ce kana aljanna. To wannan shine abin da ya faɗa da irin duk wanda zai kwaci dukiyarka, ka sallama mai dukiyarka. Gara ku yaƙi, in ya kashe ka ka tsira, idan kuma ka kashe ka kashe banza. Kuma da ku kuna ganda a ce ba a ba da fansan nan, da tun ba a gama wannan kidnapping ɗin ba. Ya kama mutum 10 ya je aje, ba wanda ya zo ba shi ko sisi, ya kashe goma, ya kama yunwa ma ta ishe shi, ya je ya dole fito gari ne masana'a. Amma ai bayarwa ne haifar da haka din. Allah ya kyauta. To ba a manta ba, ɗazu muna karatu na wannan littafi na shari'a, kamar da muka ce muku Saboda ɗan abubuwa da aka samu jinkiri, karatukan da ake so a TV ya ƙare. Wannan shine za muka ce bari mu ɗan samar da wasu karatuka ɗin. Ɗazu da safe ma wannan muƙaddima muka karanta. To har mun zo wurin da malamai suke bayan cewa littafin ash-shari'a na Imam Ajuri, duk da ƙimarsa, darajarsa da muka karanta, cewa shi ma dai akwai gyare-gyare da malamai suke ganin cewa da ya gyara kaza. Kun fahimta? Shi ne malhuzat wanda ake ganin akhta ne da suka bayyana a cikin littafin nasa. Wannan sai tsarki sai ga Allah, shi kaɗai ne ke da kamala gaba ɗaya. To mun kawo kuskure na farko da malamai suke kallo cewa ya tara littafin, ya zuba bayanai da yawa, har ya yi including, ma'ana ya shigar da hadisan da suke mene da'ifai, ina fatan fahimta, da masu rauni. Wanda wannan kuma kuskure suka ce da ya ware ya sa masu inganci kawai littafin da ya fi masa sauƙi. Ina fatan fahimta. Kuskure na biyu da suke gani kuma shine a cikin mas'ala ta aqida, al-Imam al-Ajurri ya ringa kafa hujja a wasu mas'aloli na aqida da wasu hadisan da suke da athare wanda suke bai kamata a kafa hujja a aqida da su ba saboda rashin ingancin su. Wani lokacin kuma Imam al-Ajurri yakan kawo Isra'iliyat. Ɗazumin bayanin mai Isra'iliyat, sharhi da bayanai da suka zo a cikin Bible, Old da New Testament da Psalm ɗin gaba ɗaya, sai zama wasu malamai rabaran fada suka shiga addinin musulunci sun ga shigo da su haka. Wannan ana ce Isra'iliyat. Annabi ya ba da doka ta gaba ɗaya. Annabi ce la tusaddiqu bani Isra'ila wala tukadhibuhum, kar ku gazgata su, kar ku ƙareta su. Da haka muka ce doka akan Isra'iliyat ba za mu ce duka yanzu ba ka ce babu ƙarya gaba ɗaya ba. In suka kawo sai a auna abin da ya dace da abin da yake Qur'ani da Sunna ya zo da shi, to sai a da wannan, sai a ce to eh wannan ya dace da abin da ke Qur'ani, amma ba dan shi ne madogara ba. Idan kuma ya saba ƙarara da abin da zuwa Qur'ani da hadisi, sai a watsi da wannan abin, a ce wannan ba addinin Allah. Yana ga cin corruption ɗin da fastoci suka sa a cikin Bible kenan. Kun fahimci wannan abin ko? In ba ku manta ba, Bible littafi ne asali wanda Allah ya sauka, amma waɗanda aka ba riƙon shi malamansu sun lalata littafin, suna sa ra'ayoyinsu gaba ɗaya ciki. Very recent abin da ya faru shine cewa Son of God yewa mata nauyi a cikin Bible. Son of God da ake cewa a Bible, da David son of God, ko ba ka ba, Jacob son of God, Mary Magdalene. To sai suka ce gaskiya su ba sai da ba, babu equality a Bible. Babu mene? Babu equality, babu gender equality. Yaushe za a ce a ta kiran? Sai aka taru aka ce to abin da ya kamata shine a cire son, a sa kalmar take ba da namiji da mace. Da haka inda son yake sai a ce child. Child kuma yana ɗaukar mace ko namiji. To wannan kaga yana cikin corruption kenan. Da haka annabi ce idan banu Isra'ila suka kawo muku da abu, kar ku ƙareta dan to ya dace da abin magana Allah ce. To ya za a yi mu gane magana Allah ce? Sai mu auna da me zo a Qur'ani. Idan muka wannan magana ta yi matching, ta yi daidai da abin da Qur'ani, sai mu ce to mai yiwa wannan yana daga cikin abin da ke ya saura na gaskiya a cikin Bible. Kun fahimta? To idan muka ɗauko kuma sai muka ga gaba ɗaya ya saba abin da Qur'ani ko sunna suka zo da shi, sai mu ce wannan daga cikin abin da fastoci suka shiga ciki, ba shi ba ne, ba Qur'anin ba ne. Idan muka zo muka tarar da abin da yake kuma mene, la haza wala zaka, bai ci karo kuma ba wani abu da ya gaskata shi a Qur'ani, to sai mu ƙyale shi a yadda yake din shi ma, ba za mu ce karaba mu ce gaskiya ba. Jama'an fahimci wannan abun? To shi al-Imam al-Ajuri ya ringa kawo wannan Isra'iliyat din a cikin littafin nasa, kuma ba tare da yana tambihi akan raunin waɗannan abubuwa din ba. Wasu Isra'iliyat din ma da ya kawo su suna nuna kaman suna tashbih shabbaha Allah, ma'ana suna nuna cewa kaman Allah mutum ne, kaman irin mutane ke shi ma Allah a cikin wasu Isra'ila ɗin, wanda watakila yau ko gobe za mu zo muku bayani kan mushabbiha insha Allah ta'ala. Kuna jin ana cewa mushabbiha ko suwaye mushabbiha, ya suke, ya za mu zo ko insha Allah na jin gobe dai in dai mun iya gama karatun yau ɗin nan, to gobe kan wannan aqaidin za mu zauna da su, za mu yi bayani insha Allah. Jahamiya, Mu'tazilawa, Mu'tazila, Jahamiya, Mu'tazila ko Asha'ira, Rawafid, sai wa kuma sai ƴan ƙananan suna cikin su ma kamar Murji'a da Jabariya da Ƙadariya.
Kun fahimta? Sai wa kuma sai al-mushabbiha din da ake magana. Sannan su ma Ahlus sunna sai mu dunkule wannan bayanin in zai yi shi ma a kasa guda ɗaya shikenan. Daga yanzu da kaji an ce asha'ira ka san asalin su. Saboda karatun za mu yi zaka ji ana cewa wannan raddi ne ga asha'ira. To tun farko ka san su asha'ira din. Ina fatan fahimta. Wannan raddi ne ga jahamawa, ka san su jahamawa. Kuma ba ku kyakkyawan misalai inda ku gane irinsu a Najeriya. Yawwa, wataƙila ba ma misali ba sai mun fito mun fallasa. To Allah ya kiyaye. To Ajuri sun ci gyaran shi kan kawo waɗannan abubuwa da suka zama suna mene har suna kamanta Allah da mene mahalittu. Za mu zo mu ji cikin mushabbiya ɗin suna cewa da Allah da yatsu da hannaye da fuska da komai irin na mutane ne kawai. Ina fatan fahimta. Allah na da hannu yana da kaza kaza, sai dai wai gemu ne ko Allah bai da shi da waye da waye kawai shikenan. Ko a gidan uban wa suka gano oho. Ina fatan fahimci wani abu. Kai dan adam akwai rigima wallahi. To sai malam yake cewa abin da yake wajibi shine tunda muna da Qur'ani da hadisi ba mu buƙatar sai an kawo Isra'iliyat a cikin abin da yake mene, a cikin abin da yake na aqida. Ina fatan fahimta. Irin wannan Isra'iliyat da suka ce wai mutum ya daina roƙon Allah, wai san da aka jefa Annabi Ibrahim gidan wuta, a cikin wuta, kun san gidan wuta daban wuta daban. Ba wace ya ce wuta me yake nufi ta lahira. In ya ce wuta to shine wannan wanda take ƙona mutane a duniya. Allah ji kanka Bahaushe. Ya bambance abun fan kace wani dan wuta ne, to wannan dan wuta kuma daban, ko ba haka ba? To wanda aka mulmul aka wula Annabi Ibrahim aka wurga cikin wannan wutar, wai mala'ika ya zo ya ce mashi kana neman taimako, sai ce Ubangiji ya san halin da nake ciki. Mu da fa duk waɗannan suna burge mu a da, ko ba haka ba ne? Ko faɗi gaskiya kuma in mun ji wa'azin turmi irin su ake gaya mana, sai mu ta salati, muna miƙa sadaka. Allah kyauta. Wai da aka mala'ika to sai ce Ubangiji ya san ne, ce to ce ba sai na roƙe shi ba, ilmuhu bi hali hasbuhu si'ali ilmuhu bi hali, ai tunda ya san da ke ciki ba buƙatar sai na roƙe shi. Wai ba sai roƙi Allah ba. Wannan mummunan aƙida ce. Ina fata an fahimci wani abun. Annabi ya kasance da aka zo yaƙin Badar sallah yake, sallah yake. In ya gama sallah ɗaga hannu roƙi Allah, Allah ka ba mu nasara. Shine kuma sayyidul mursalina. Ka duba suratul Hud, suratul Anbiya'i. Annabi wane ne ya addu'a? Wa Zakariya inna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. Wa Ayyuba inna da rabbu rabbi anni masani durru wa anta arhamur rahimina. Yayi addu'a. Wane yayi addu'a? Ashe addu'a aikin annabawa ce. Amma wannan Isra'ila sai aka sha to ai ma kawai tunda Allah ya sa kai addu'a. To me yasa Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum? To su kuma ƴan ɗari'u da su bai suna tabbaci da wannan. Sai ka mutu ai shi bai addu'a sakarai. Ai addu'a ibada ce, addu'a huwal ibada, hadisin Tirmidhi. Ina fata kun fahimci wannan abun. To da haka mun suka ce Isra'ila da Mali ta kawo akan waɗannan abubuwa, wato bai kamata ya kawo su a cikin littafin muke ciki ba. Sai dai insha Allah ta'ala inda muka zo mai abin nan za mu watsar da su, za mu bayanin halayen da suke ciki insha Allah ta'ala. Sai Mali ce amma wannan Isra'iliya ɗin da hadisai da ifai da ya kawo suna da ƙaranci fa, ba su ne suka cika littafin ba, ‘yan kaɗan ne a cikin littafin. Kuma in ya tashi kawo su yana kawo su da isnadai. Kun fahimta? To wannan isnadan da yake kawo a ɗariƙar malamai magabata, idan malami kawo maka ne sai ƙala haddasana fulani an fulani zuwa ƙarshen maganar, shi a wajen shi ya gama. Ma'ana kai ka san ya inganta ko bai inganta ba, ko kuma kai ake tantancewa. To shi ne ka ce in harkar ya halarsa a yi a cikin ma'ajim da ajiza da sauransu, amma a babun aƙida bai kamata a yi haka ɗin ba. Allah samu dace. Wasu ma Isra'ila ɗin ko malam zai kawo su babu isnadi, kamar hadisin da suke kawo cewa wai annabi, wai Allah madaukakin sarki ya karanta Daha da Yasin tun kafin ya annabi ya haifi annabi Adam da shekara 1000. Wai Allah da kanshi ya karanta su. Wannan hadisi yana cikin littafin nan, amma mawdu'in hadisi ne, bai tabbatar ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. To malam zai ce wa minha ma zakarahu afallahu anhu.
Daga cikin irin waɗannan hadisai da asarai ad-da'ifa al-mawdu'a da al-isra'iliyat, abin da malam ya ambata, Allah ya jirama, cewa fi fada'ilin nabi sallallahu alaihi wasallama, game da fada'il, falaloli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka taqallubin nabi sallallahu alaihi wasallam fi aslabil anbiya'i, kamar yadda suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ringa jujjuyawa, taqallub, yanqalibu min sulbin ila sulbin, ay min sulbi nabin ila sulbi nabin. Wai abin da wannan magana ke cewa, duk itsatsan da aka fito na annabi Muhammad, to cikin annabawa yake bullowa. Kenan annabi Adam annabin Allah ne, ko ba haka ba? Ƴaƴan shi annaban Allah, har aka zo Annabi Ibrahim, annabi Ismail. To daga nan aka to mu kuma a cikin littafan tarihi da muka sani, a cikin kakannin annabi guda 25 da hadisi ya inganta a kansu, kun fahimta, ba annabi ko guda ɗaya. To amma kuma suna nuna cewa wannan abun wai annabi suna ya kawo kuma wannan hadisin fa a wani littafi cewa wai annabi cikin annaba yake jujjuyawa, wai shine fassarar da Allah ke cewa huwa allazi yaraka hina taqum ko wa taqallubaka fi sajidina innahu huwal ghafurur rahim, ko cewa Allah na ganinka wato sanda kake miƙe kake ibada da faɗi tashi da kake cikin masu sujuda. Sai kake cewa ai masu sujuda shine kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gaskiyar magana, kakannin Annabi Ibrahim akwai annabawa, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim, amma su Kinana su duk ba annabawa ba ne. Jama'a, na fatan fahimta. Sai dai abin da aka tabbatar wanda shi annabin ya faɗa cewa dukka kakannin shi ba inda aka samu zina ta shiga ciki. Duk aure ne, ko da auren na gargajiya ne, sunan shi dai aure. Kun fahimta? To irin wannan auren, ballantana auren Laraba suka a wani lokacin, aure ne wanda suka gada daga kakannin irin na addinin Musulunci ne. Zaka je ka nema, a sa sadaki, a kafa shaidu. To ko ba irin wannan aka yi ba, in urfin mutane ya da wani abun aure ne ko, to ana kallon shi mene a matsayin aure. Da zaka je 'yan China, kaga ba musulmai wani gumaka suke bautawa ko, wannan Buda din mai katon ido ɗin nan haka. Sai suka ɗaura aure tsakanin Mr. Yin da Mr. Chen, misali kenan, ko ba haka ba? Wannan sai suka musulunta da Yin da Chen ɗin. Yin ita ce macen, Chen shine namiji, misali kenan ko. Sai aka ɗaura aure da su. An ɗaura a jahiliya a fadar Buda, an fahimta ko? Yanzu sun musulunta, ya hukunci wannan auren nasu? Sai an sake ɗaura shi? Aure na nan ko bai nan? Yana nan a musulmi ba, saboda mene? A ofinsa sun yadda wannan aure ne ko? To ya yanzu wannan aure ne. Kun fahimci wani abu? Don haka a cikin tsatsan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin kakannin shi, ba inda zai ta ratsa. Abin da ya tabbata, don haka duka kakannin shi aure da aka yi tsarkakakke, babu najasa a cikin, ba da ta a cikinsa. Amma cewa kakannin shi annaba ne, to wannan bai tabbata ba, kuma guluwi ne a ciki. Ina fatan fahimta. Wannan guluwi ne a cikin kakannin shi, ba kakannin shi wai annaban, to ba annabawa ba ne. Mas'alan ma da ake ta tattaunawa aka yi ca akan Dr. Jalo Jalingo, wallahi tallahi wannan magana dai ko dai zama jahilci ko wani abu, ni ma zan faɗa, amma ba irin usulubin da malam yake faɗa ba. Wataƙila mu ma Ahlus sunna muke faɗa, muna biyayya ga nasoshi ne, wallahi ba dan haka muka so ba. Inda so sabo ne mu ce to da maman annabi da baban annabi duka aljanna first class, inda mutane ke bara, kuma da tunanin mutum ne ke yin haka din. Haka ne ko ba haka ba? Da tunani ne ni kaina, ko kuma haka ake zaɓi, ake ana ba Allah zaɓi ko shawara. Allah ba a ba shawara, ba a ba shi zaɓi. Ya fa'alu ma ya sha, shi ke aikata abin da ya so. Rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khira subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Allah shi ke zaɓa, shi ke zaɓa, ba wanda ke zaɓa ko shawara ba Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambayar sa aka yi, hadisin Muslim, cewa yaya ina iyayenka suke? Ce cewa iyayen shi ba su aljanna, suna wuta. To yanzu ko dai mu ce wannan tunda ya zo a cikin hadisin Muslim ba a yadda ba, sai a ji dalilan rashin yadda din. In ya zama hadisan manzon Allah in kaza ban ji daɗi ba zan ce bai inganta ba. To dukkan mu cikin mu sai wani ya ga cewa akwai wani hadisi da shi bai gamsu da shi ba, Sai kuma a rusa duka littafan kenan gaba ɗaya. Sai ya zama an gina an hadisan manzo Allah sun tafi a bisa son zukatanmu kenan. Amma ƙa'idoji ne ake gudana, isnadi tiren tiren har zuwa ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Ya inganta, bai inganta ba, in ya inganta shikenan. Hadisi ne ingantacce. Ina fatan fahimta. Daga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisi ma ke cewa na roƙi Ubangiji ya je in kwa masa gafara. Allah bai bani dama ba, amma daga baya ya bani izin je in zarce su. Yanzu iyayen shi yana zata iyayensa, amma cewa wa ƴan aljanna saboda ai ba musulunci a lokacin. Ma'ana ba su musulunta ba a wani lokaci din. In har zaka ce iyayen manzon Allah aljanna ne ko? To duka sauran wasu kan mutu a jahiliya su ma duk za a sa cikin wannan abin kenan. Domin su ma sun mutu kafin zuwan manzon Allah matsayin annabi. Hasali baban shi ma ya mutu tun yana ciki ba a haife shi ba. Maman shi ta mutu tun yana shekara nawa? Yana shekara 6. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kuma idan da mutane su kallo abun, in kallo na ilimi ne da hankali, ina fatan fahimta, ba emotion, ba kallo na ɗaɗifa ba, kallo na ilimi. Akwai annabawan da yawa da sun tashi su ma ƴan ba musulmai ba ne. Kuma Allah ba mu labari a Qur'ani. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin da ya fi kowa daraja shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma ku duba abin da Allah ya faɗa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, ya ce mene? Azara atattakhidhu asnaman aliha. Ka tuna sun da Annabi Ibrahim ya ce wa baban shi Azara, atattakhidhu asnaman aliha, yanzu zaka ɗauki gumaka kamar su an bauta? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Naga da kai da danginka da ƴan uwa baffanni na da kawu duk na gan kuna cikin bata ne. Haka Annabi Ibrahim ya ga baban shi Azara. Kun fahimta? In ka so da in suratul Maryam yake cewa wadhkur fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Ina fatan fahimta. Ya abata la ta'budu shaytan. Har ya ce menene la ta'budu shaytan, yake cewa hurjuni maliya, ka kai nesa da ni. Yace sa astaghfiru laka rabbi. Baba, duk da ka kore ni amma zan kwama Allah gafara. Ya tabbatar da baban shi menene? Kafiri ne a cikin wannan abun. Kun fahimci wannan abun ko? Yayi mai alƙawarin roƙon shi gafara, da ya je na roƙa mai gafara, mai Allah ya ce? Ya ce Allah, Annabi ran bai dace ka ci gaba. Falamma tabayyana lahu wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi, hatta istighfarin da Annabi Ibrahim ke babansa bai kasance a bakin komai ba illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, sai dan ya mai alƙawari ne, shine wancan sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya, illa an mau'idatin wa'ada iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah tabarra'a minhu. Lokacin da bai cewa baban shi maƙiyin Allah ne, tare da shi annabi ne, baban shi maƙiyin Allah ne, sai baran-baran shi ƙyale shi. Inna Ibrahim al-awwahun halim, mai yawan kuka ne, mai jumri kaza da kaza. Kuma sai Allah ya ce kuma musulmi ku zama irin Annabi Ibrahim. Laqad kana lakum fi Ibrahima wallazina laqad kana lakum uswatun ko laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima ko wallazina ma'ahu idh qalu qami inna bura'a minkum. Ina fatan fahimta. Wannan kes ɗin wanda kun je da abin yake, ba wani zaɓi da wanda mutum ke da shi. Amma ba na goyon bayan mutum wannan matsalar ta cewa iya Annabi Muhammad ba musulmi ba ne ta zama topic of discussion, amma ta gifto a karatu haka aka tattauna ta wuce ta shikenan. Kuma yin haka shike nuna sallama ka ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah sa kun fahimci wannan abun. Da haka masu caccaka Dr. Jalo Jalingo da mani wallahi akan kuskure suke. Shi kuma ya kafe akan sai ya ta bayanin wannan abun, ni ma ban yarda da wannan ba, kuma kuskure ne. Amma karatu ya biyo sai a biya a karanta a wuce. Ya rage ya halaka man halaka man halaka an bayyana. Wanda ya ga dama ya fahimci gaskiya ya fahimta, wanda ya ga dama kuma son zuciyar shi zai ci gaba, ya shiga a son zuciyar tashi kawai. Amma wannan shine abin da yake a cikin shari'a. Wannan kun ji Qur'ani da hadisi da makaranto muku. To duk wanda ya ce baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam musulmi ne ko dan aljanna, to ya kawo ai dalili. Yadda ake da hadisi din ya ce kaza da kaza, da wayannan ayoyi da suka nuna cewa Annabi Ibrahim gani suka ciki, mata Annabi Nuhu ganta kaza ma ga to su ma su kawo dalilai irin wayannan mana. Ba su dalili ko ɗaya.
Sai dai mene? Sai dai umma ta wato yanzu shikenan, tunda ka ce baban annabi, to kai kuma babanka yana ina? Kaga yanzu wannan abu ya koma molan ka kenan, ba da ilimi ake magana ba. Ni babana annabi, babana annabi bai faɗi komai a kansa ba. Shi babana kuma ya yarda da annabi Muhammad, yayi sallah, yayi azumi, yayi aikin haji, yayi Qur'ani, yayi kaza da kaza. Ina fata kun fahimci wannan abun. So Allah ya sa in wasu fahimta. Allah sa wani zama haske ga masu wannan, masu Chinese akan wannan matsalar, da masu bin san zuciya, ma'ana san emotion. Ba zan ce ya za ce da emotion da Hausa ne? Atifa ko? To me atifa da Hausa? Shi ma Larabci ne ai. Eh? Ba tumasanci ba ne. Har ma sama ba Larabci ba, Hausa ba ce. Babu Sakkwace ne, su ne sarakunan Hausa. To Allah sa mu dace. Ma'ana dai abin da aka ji kawai wani abu tausayi, sympathy haka. Ba a haka da Allah ya ce Annabi ya ce ake wannan abu. Allah sa mu dace. To kun ga a nan wajen, don haka shi Imam al-Ajurri da ya kawo wannan magana cewa Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama iyayen shi wato annabawa ne, malamai sun mai naƙadi akan wannan abun. Ka duba shafi hadisi na 960 daidai a irin wannan nuska da nake riƙe da ita. Sai ce wa haditha inna adama qala. Sannan daga cikin abin da ya kawo a cikin wannan hadisi din wanda malamai suka mai shine cewa wa annabi Adam Allah ka masa da yake cewa alayhi salatu wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin alayka. Wai annabi Adam ya roƙi Allah da haƙƙin da annabi Muhammad yake da shi akan Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. To haƙƙi na dole dole ba ni bawa da ke haƙƙi na dole dole ga Allah Maɗaukakin sarki sai da abin da Allah ya sa kanshi. Ina fata an fahimci wannan abin. Na farko dai hadisin bai tabbata ba, amma babu shakka annabi Muhammad, annabi Adam an nuna mai zuri'arsa, babu shakka lokacin da Allah lice su aka nuna mai su suna nasa. Ku duba Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir. Har ya ga wani yana ta kyalli, yana sheki, yana kaiwa yana komowa. Ya ce waye wancan? Aka ce mashi ɗanka ne annabi Dawud. Sai annabi Adam ya ce shekara nawa aka ɗiba mai zai a duniya? Aka lissafa mai, na manta yawan shekarun. Nawa? 40? A ya wuce 40. Shekarun da aka ɗiba mai sai ce to shi a ɗauki guda 50 a nashi ne ko? In ba na manta ba, 50 a ƙara annabi Dawud. Ka san iyaye da 'ya'ya ko ba haka ba? Tun da wannan yana haske yana kai komo ga karatun attaura ga sallah ga kaza, a ƙara mai 50 ya ƙara sosai. Ina ba dan fahimta. Annabi Adam ya manta. Ana nan ana nan aka ce haka ne, to an ɗebi naka an ƙara mai ɗin. A nan abu da kai kana nan ana ta lissafi, shi kuma already ya san yawan shekarunsa kuma yana lissafi. Sai da shekarun suka ƙare ya manta ya ba da guda 50 kyauta. Sai mala'ika ce to fa saura kwana kaza ka mutu. Ya ce a'a ina lissafi saura 50 da kaza. Aka ce baka tuna ka ba ɗanka dawo da shekara 50 ba? Ya ce inna lillahi wa aikin gama ya gama kuma. Wato kaga annabawa ba fa kowa ke son mutuwa ba lokaci ne. Allah dai sa mu dace. Ai mutuwa sai dole, amma maganta shine aiki na gari. Maganin mutuwa shine mene? Aiki na gari. Domin sai ka mutu dole. Da tsufa da mutuwa ba su da magani. Dole sai ka fuskance su inda kana raye. Kun fahimta? To bai maganin su? Illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ina fatan fahimta. Yawwa, to su ne wannan ba su da matsala, ba su da matsala. To da haka annabi Adam babu shakka an nuna mai zira'a satin suna alamun zarra ya gansu. Ba makin ya ga annabi Muhammad a wani lokaci, amma cewa ya roƙi Allah da haƙƙin annabi Muhammad to wannan bai inganta ba. To kun ga irin waɗannan hadisai da ifai, shi sa muka ce dole a ringa bayani. In hadisi ya tabbata a tabbatan, bai tabbata a naƙasa shi. Su irin wannan suke haifar da matsala cikin mutane. Ina fatan fahimta. Shi sa Malam Nasiruddin Albani ragarga da su ga sunan Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a, ya ce jeren giyar hadisai masu rauni da na ƙarya wa atharu hasai fil umma, da mummunan tasiri suke a cikin al'ummar musulmi. Yanzu wa'annan da muke kanta ko za ga wannan shine hot cake na yan bid'a da yawa, sun fi san irin wa'annan hadisan.
Sai su da hadisai da ayoyi karar aya karar gata ko hadisi karara, sai su je su makale irin wannan da shi za su rinka amfani. Allah sa kuna fahimta. To shine sai yake cewa kaga wannan hadisin shi ma ka duba hadisi na 950 da 50 zuwa da 57 duk ya kawo su. Wa hadithu julusin nabi sallallahu alaihi wasallam alal arshi, da kuma hadisi da ke cewa wai Allah madaukakin sarki zai zauna da manzon Allah akan al'arshi ranar alkiyama. Shi ma Imam al-Ajurri ya kawo shi. Wa atabarahu annahu al-muradu min qawlihi ta'ala, kuma ya fassara shi a matsayin cewa shine abin da Allah ke cewa asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, ana fatan Ubangijinka zai tada kai a wurin matsayin abin yabawa. To wannan matsayin abin yaba sai Ajuri ya fassara shine mene? Allah zai ɗauko Annabi Muhammad ya zaunar da shi akan al'arshi, kuma ya kawo wannan hadisi din. Kun fahimta? Hadisi 1101 a cikin wannan littafi din. Shi wannan hadisi da wannan malam ya kawo, kun fahimta ko? Malam Nasiruddin Albani a cikin mawdu'a ɗin nan ya yi ragargar shi bayan da sauran malamai sun ragargar da wannan hadisi cewa baya inganta wannan hadisi, duk da yana da wasu isnadai za a gansu masu kyau. Amma mu abin da muke cewa Ahlus sunna wal jama'a, in ma ya inganta mu ba mu da kes da wannan hadisin. In ya inganta, abin da muke buƙata ingancin magana tukuna. In ya inganta sai mun bashi fassara mai kyau. In Allah ya zauna da Annabi Muhammad akan al'arshi, to wa ma zalika ala Allah bi aziz. Menene kuma me zai gagara cikin in ya inganta? To amma tunda bai inganta ba, sai mu aje wannan aqida cewa Annabi zai haka ashi. To mallan ya kawo wannan abun, sai mallan ce wallam yakun hadha khasan bil Imam al Ajuri rahimahullah ta'ala. Amma wannan magana fa bata keɓanta daga Imam al-Ajurri shi kadai ba, bal qad zakar shaykhul islam riwayat ba'd al ulama al fiqh wa tasawuf wal hadith an nusus ad-da'ifa wal mawdu'a aidan. Yace kai hatta shaykhul islam Ibn Taymiyya da wasu malaman fiqh, an fahimta, da hadisi su ma suna ambatar mene hadisai masu rauni a cikin littafansu, saboda escape da dan adam ne mutum. Sai ce wa tadhar lahum bima mujmalahu san mujmalihi bima mujmiluhu, sai ya ba su uzuri da wasu abubuwan da a dunkule abin gashin sai cewa taratan li annahum lam ya'lamu annahu kadhib. Wa lokacin malaman fiqihun ko malaman hadisin ko mane wasu za su kawo hadisi a littafin su saboda ba san cewa na ƙarya ba ne. Qala ya ce wa huwal galibu ala ahli dini, wannan kuma shine mafi rinjaye a wajen masu addini. Ba wani mai addini da zai da ya san hadisi kaza ƙarya ne annabi faɗa bai kawo shi. Ba wani mai addini zai wannan wautar. Kun fahimta? Sai ya ce fa innahum la yahtajuna ma ya'lamuna annahu kadhib, domin masu addini ba sa kafa hujja da abu kasancewa ƙarya ne. Allahu akbar. Wannan Shekul Islamiyya ana jin a sai Islam a da yake wannan magana fa. Yanzu ma zai zauna ƙirƙirar ƙarya kuma ya kafa ya dasa mutane a kanta. Ana ganin shi da addini ɗin ma. Yanzu ba siyasa ta zo ba, za ku ji malamai, za ku ƙarya da munafunci, ƙarya da munafunci za a ƙirƙiro a kira. Duk wani ɗan takara da fito sai an faɗi, sai an mai maka da shi waliyi ma. Billahi in ka samu wani malin kai wasa sai da ka ai dama ba a taɓa mutumin kirki ma irin wani ba. Ba haka ba ne ba? Ina ji wani shi da aka yi wannan abu ana ai ba mu sani ba, kamata a bayyana wannan, ana wasa wannan takara a wata tasha ta Sunna TV ta mu ta Ahlus Sunna. Ina ba ta fahimta, ana ta wasa shi yana shi kuma sai ƙara zuba yake yi. Na ce to wannan da a gaba yake ana mai tambaya da mu mai tambayoyi da duk zai riki tambaya ɗaya ta rikita shi. Ina fatan fahimta. Amma an kai wasa gobe za ka ji malamai jiya suke cewa wane kaza wane kaza ne, yau kuma za ka zo suna cewa mai tsarki ne. Kai, tsakanin da Allah malinta tana da matsala a Najeriya wallahi. Allah akwai maƙaryata a cikin malamai da mashirmanta, ƙarya da shirme malam. Yau ka gama cewa wane kaza da kaza da kaza, ka gama condemning ɗin shi ko tunda ba kwa yi, gobe yanzu kuma kun zo ya miƙo maka daloli ko ya baka wasu abubuwa, kuma sai ka zo ka wanke ka wanke, ba fa canza ba, shi ɗin nan ne kuma da sunan malinta, da sunan Allah ya ce annabi ya ce. Ina fatan fahimta. Za ka ji ƙarai malam mutane suna ta zabga to, amma a da gaskiya ma'abota addini ai ba zai mutum ya kawo ƙarya ya kafa ta kuma ya tallanta cikin mutane ba. Ina fatan fahimta.
Ɗazo nake ban labari wai an yi taro a ina ne, wai ana so a haɗa kan da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan hadda kiristoci, duk za a haɗu a san yadda za a ga mutane bayanai. To kaga yanzu wani ɗan siyasa ne ɗauki 'yan kwangila, wannan da ka gani ka san 'yan kwangila ne kawai. Kaga 'yan iska tsinannu da can ba sai da su yi bayanin addininsa ba, sai wani ɗan siyasa za su san yadda su yi mutane bayanin addini, za su yi mutane bayanin siyasa. A wannan 'yan ciwa-ciwa ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. 'Yan iska ne wa'annan, wallahi ba malinta suke ba, iskanci suke. Wannan ka ba su kuɗi ba abin da ba su gaya maka ba. Allah ji kan yariman Zamfara, yariman Zazzau, ko yanzu ya zama ɗakin Zazzau. Wallahi wata ran yake cewa su suna ganin su irin malamai malam za a faɗi ƙarya, suna sarrafa abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, amma malami zai tashi dinga jawo aya da hadisi yana so sai ya nuna wannan abu shine gaskiya. Yace su waɗanda kake so ka ja aya ka nuna abin da suke akan gaskiya ne, sun san fa ƙarya suke su ma, amma kai malami kana justify ɗin abin suke gaskiya ne. Kuma a Najeriya ake wannan faka abin. Allah jikin Albani da haka yake cewa ko idan level ɗinka bai kai ka kuɗin siyasa ba, ka koma gefe. In baka kai ka sa baki a siyasa ba ko, wallahi koma gefe, je ka ci gaba da islamiyya ka kawai a ustazu, je ka yi ta hadda ƙura ina aka tashi alam na sharatu bismillah a ci gaba da annan shara haka. Amma magana akan siyasa in ba za ka yi ba ka bar. Waɗannan 'yan siyasan wallahi mugaye ne da kake tsammani. Wallahi sai ka zama tsohon zabo na tsiya, kuma ka haɗa da addu'a za ka tsira a wajen wayannan mutanen. In ba ka ba sai sun kakkaɓe maka mutunci gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai sun sa ka kayo Allah ƙarya, kayo mutane ƙarya, kayo dara kai ba, saboda ɗan abin da ke hannunsu, kuma ba su azurta ka. Duk abin da su baka bai kai abin da suke ɗiba ba, bai kai ce fana da suke ‘ya'yansu ba. Kai kuma nan sun sa ka zo ka yi ƙarya a mumbari, ka yi ƙarya cikin jama'a a matsayinka na malami na Ahlus sunna ko na 'yan ɗariƙa. Ko 'yan ɗariƙa ne, 'yan ɗariƙa sun yarda da kai malamin su ne fa, amanar su ce a kanka. Sai ka zo kai ƙarya saboda zai baka wani abu, yana gama ci shikenan sai ya kulle ka, sai an shekara 3 sannan sai fara bugo maka waya. Har ga wata malam, wallahi tallahi ina ne wani masallaci za a gina ne malam, to ga kujerar umara, ga ta aikin hajji, mun aiko yara da rago da na ce fanan sallah. Kafin lokacin ya gama arzi 'ya'yan shi da matan shi. Ko ba haka suke yi ba? Kullum sai makarata wallahi ai su wahala ma suke yi, su ba ma riba suke ci ba, su kasuwancin su ya tsaya ne. In gaskiya ne su aje mana. Kun fahimta? Allah dai shi kyauta. To asali jama'a ko malamai ba sa ƙarya, ba kusa kuma kafa hujja da ƙarya in sun san ƙarya ce. Sai malam cewa taratan malam Ibn Taymiyyah yana ba da uzuri ga mene waɗanda suka shigo da hadisan da suke ba su ga cikin littafansu ba kenan. Sai ce wa taratan yadhkuruna wa in alimu annahu kadhib. Wani lokacin malamai suka ambaci hadisi na ƙarya ko sun san ƙarya ne, iz qasduhum ruwayatu ma ruwaya fi zalikal babi, don manufarsa a nan wajen shine su ruwaito maka abubuwan duk da aka rubuta a wannan mas'ala din. In ana maganar mas'alatul ru'ya ne, ganin Allah madaukakin sarki, ko mas'alatul iswa, ko kuma fina'ul jannati wan nari wa baqa'uha, wannan mas'aloli a cikin aqida da sauransu ko. To malami in ya tashi lokacin sai kawo dukkan matsalar, duk wani abu da ya sani na hadisi ko asari akai, ba tare da ya ce wannan inganta wanda bai inganta ba. To a nan abin da yake nufi ya tara maka bayanin kai ka je ka tace, ba yana nufin duka shi ma ya da ingancin su ba ne kenan. Allah sa kun fahimta. Sai ya ce summa qala rahimahullahu ta'ala, sannan Allah ji kan malam da rahama yake cewa ruwayatul ahadith makadhuba, riwayar hadisai waɗanda aka yi wa annabi ƙarya, ma a bayani kauniha kadhiban, tare da mutum ya rubuta bayanin cewa ƙarya ne, ja'izun, wannan ya halasta. Ya halasta ka kawo hadisi na ƙarya ka karanto dan kai wa mutane mene bayan cewa wannan hadisin na ƙarya ne bai inganta ba. Jama'an fahimci wani abun ko? Yawwa. To kaga ya kamata mutane su da malaman hadisi su haka suke. In ka rawaito hadisi ka san bai inganta ba, to kai ba rashin ingancin sa, ballantana ya zama ƙarya. Summa maliki cewa wa amma ruwayatuha ma imsaki an zalika ruwayatu amalin, ka amma ruwaito waɗannan hadisai tare kuma bayan mutum ya rawaito ja baki ya shiru, ka rawaito irin na aiki da shi, Fa innahu haramun inda ulama, haramun ne a wajen malami kai roto hadisi ba kai bayani ba. Har yau ka je hudubobin ƴan masalaci ƴan ɗariƙa, za ka ji kece da hadisai na ƙarya. Wa amma ruwa sai kace kama sabata fil hadisi sahih, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, annahu qala, annabi ya ce man haddatha anni hadithan wa huwa yara annahu kadhib, duk wanda ya ba da wani hadisi ya san kuma wannan hadisin ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhabina ko kuma alkadhibina, yana cikin maƙaryata shi ma. Ka roto hadisi ka san bai inganta ba, ka shi gaba da ba da bayani daga manzo Allah, to kai ma za ga cikin waɗanda suka manzo Allah ƙarya. Wa qad fa'ala kathirun min ulama muta'awwilina annahum lan yakdhibu. Wasu malamai da yawa sun aikata haka, suna tawilta wai ai su ba suka ƙarya ba, wa inna ma naqalu ma rawahu ghayruhum, wai sun ruwaito abin da wasu sun ruwaito ne kawai. Wa hadha yasulu idza rawahu li ta'rif annahu ruwiya la li ajal amal. To wannan zai iya zama da sauƙi idan zama sun ruwaito shi dan su bayanin cewa an dai ruwaito ne kawai, ba sun ruwaito shi ne dan ai aiki ba. Dan akwai bayanan da mutum zai kawo maka za ka fahimci yana nufin kai aiki da wannan abin. Sai malam ke bihi ko wala itimad alai, ba kuma mutum ya kawo dan ai dogaro a kansa ba ne. In kana son cikakken wannan bayanin Ibn Taymiyya, ka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, mujalladi na 10 shafi 800 679, irin wannan nuska da muke ta gatana. Ina fatan fahimta. Wannan ka duba shafin za ka keke da keke wannan, domin ita ce asalin nuska da ake bai ita. Malam sai ce wa qadista gallal mukharrifuna mithla hadhihi al-akhbar al-wahiya, wato maƙaryata a khurafat, maƙaryata sun ci gajiyar waɗannan hadisai masu rauni. Wa farihu biha, suka yi farin ciki da irinsu. Wa akhadhu yabnuna alaiha khurafatihim, suka ringa gina ƙaririnsu akai, allati tukhalifu an-naql wal aql, wa da sun saba wa hankali, sun saba ruwayar hadisai da ayoyi. Wala yaqulu biha aqilun fadlan an muslim, ya zama suna kafa da su akan abin da mai hankali ba wai musulmi ko mai hankali ba musulmi ba zai aiki ba, zai taɓa yarda da wannan ba. Wa galau fin nabi sallallahu alaihi wasallama, suka wuce iyaka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yazo sai ya ce to kaji in ta ko zo in izalan nan yanzu me zaka faɗa kan annabi kace a ce ka wuce iyaka? Eh, ai ko maka faɗa yaban annabi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. A'a, ya kai dan uwa, natsu. Ba mu ne muka ce an wuce iyaka, annabin ne faɗa a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito shi da Bukhari cewa la taqaruni kama atratin nasara ibn Maryama innama ana Abdullah wa rasul, kakku zuguguta ni ku wuce iyaka a kaina. Annabi ne ce to kai haka din. Hatta Alfazazi cewa ki zinu kullu qaulin inda qauli Muhammadin. Ina fatan fahimta. Duk wata magana za ku yi, ku auna ta da magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba ma aminun fi dini kan mugamirin, ko ba haka ba, ko kan muqamirin. Wanda yake da aminci addini bai daidai da mai dabo ba, mai lalibe cikin duhu. Da haka in ka ji an ce an yi guluwi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yin guluwi ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi da shin annabawan Allah, sai dai yafi kowa daraja a cikin su. Wannan ba mai shakka a cikin musulmi. Ba musulmi ke shakka cewa Annabi Muhammad annabi ne manzo, yafi kowanne annabi daraja, yafi kowanne manzo daraja. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma ma jaza alal misli fa jaza alal mumasal. Shine an samu wasu annabawan an guliyu a kansu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya gigita hankalin waɗansu yana tsimman goyo yayi magana. Kun fahimta ko? Bayan ya girma kuma sai gashi yubi'ul akmaha wal abarasa. Nan ma sai ka gigita suka ce mene? Ai wannan ma dan Allah ne kawai shikenan. Ba ka gani yana aiki irin na Allah? Kun bayyana? Wasu ka ce a to ai kun ma rage shi ma Allah din ne. Kun fahimci wani abun ko? To ka ga yanzu wajen su yaba wa Annabi Isa saboda abun da yake na miracles ko? Sai suka wuce iyaka. Shi na Annabi ce kar ku wuce iyaka akan akaina. In ya san al'umma shi ba za ta yi wannan abun ba, ba zai hana su ba. Don ya zama ɓata baki kenan. Ina fatan fahimta. Ya zama mene? Ɓata baki kenan san ba sai kenan zai yiwu a yi wannan wuce iyakan. Shi yasa Annabi ce kar ku wuce, yi mana gargaɗi kar mu irin wannan abun. Shi yasa Aisha Allah ƙara mata take cewa saboda gudun kada ai guluwi ga manzon Allah ya sa kabarin manzon Allah a lokacin ba a fito da shi fili ba ma. Ina fatan fahimta. Ba kwa jin Abdul Jabbar Abdul Jabberi na Kano ya ce wannan kabarin manzon Allah gara da Allah ya sa a hannun Wahabiyawa yake. Ya ce da a hannunmu yake mu 'yan ɗariƙa, da Allah kaɗai san kafircin da za a yi. Wal haqqu ma shaida bihil a ada'u, gaskiya ba ta kai wadda abokan gaba suke shaida akan ta ba. Na fata ba don haka akwai yiwuwar wannan suka wuce iyaka. So ba duk abin da ka faɗa kan manzon Allah za a ce mene ba, za a ce wai kai daidai akan shi, sai in ya dace da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Amma in ya saba, fa kalamuka mardudun. Na fatan fahimta. Allah samu dace. Ka baka ji wannan ƙaba ya Muhammad ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Ina fatan fahimta. Duk da waƙa ta waƙo. Eh, an ce Albani har tukuici ya kai. Albani mai jama'a kenan. Eh, har tukuici ya ba dan Musa, ya sai babbar riga da waye da waye. In za gane bambancin mu da yan bid'a kenan. Yanzu Bashir dan Musa kuskure wajen wasu abbar wasu kalamai, amma kuma ya waƙe manzon Allah fes, ya cancanci a bashi tukuici a wannan waƙar. To amma inda ya kuskure kuma sai a wanke a watsar da shi nan wajen. Ahlus sunna kada ke irin wannan abun, amma sun suka tashi condemn, total condemnation ake yi. Wani kawai ai shikenan su ci mutunci suka za kaza kaza. Allah samu dace. Da haka manzon Allah shi da ce Muhammad ka kula da ni. Ai kula Allah ce qul man yaklaukum bil laili wan nahar minar Rahman, ko akwai wanda ke kula da ku dare rana in ba Allah ba? Ce annabi Muhammad ya kula ka, ai wannan kuskure ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ne kawai ya kala'una laila naharan. Allah samu dace. To don haka malam suke cewa wa galau fin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta akhraju an hudud bashariyati sallallahu alaihi wasallam, har suka fidda shi daga matakin shi na dan adam. Ma annahu alqa'il, ta da shi shi manzon Allah alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal guluwa, ina kashejin ku da wuce iyaka, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al guluw, domin abin da halaka suka zo kafin ku shine wuce iyaka. Wallahi kuma ka tsaya ka kalla da kyau, kaga duk bidiyoyin nan da ake wasu, wallahi galiban wuce iyaka ne. Ka kaddara ne suke cewa Shehu Ibrahim ya su waliyi ne, kaddara haka. To a bar shi a waliyin shi mana, ko na hannun daman Allah, ko ya je can Allah sa shi aljanna irin ta waliyai. Abin da ya kantar na sallah da salati a koya ai sallah ko. To amma saboda ya bi aiwu Shehu mutumin kirki ne, yana sadaka har sai da aka ce shine ma Allah. Ka gulu ya bayyana kenan, Shehu in yasu shine Allah. Nan a nan zari aka yi waƙa ta ci ta gere, ba zan ƙarasa ba. Ina fatan fahimta. Da wanda ya ce shi kuma mene, lam yalid wa lam yulad, Shehu Barhama. Ga wannan ke cewa Shehu ya fi ubangijinsa. Ga su nan dai kala kala. Duk wannan ba kuma ba ne guluwi ne, wuce iyaka ne. Marin sai be shi in ma gaskiya ne abin a matsayin shi na wali, a mutumin kirki ne, bawan Allah mai karatun Qur'ani, mai qiyamul layl, mai biyayya ga Allah da Annabi Muhammad, sai a ce eh to ka ga yayi. Amma ka ce eh to shi ma din dai ya halara, an gama hara Muhammadiyya, an zo hara Tijaniya, yanzu ana hara Ibrahimiyya ce. Wannan wasu terms ne nasu fa, wani kafirci ne a ƙunshe da wannan maganar. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To in kaga Tijjani shi ma haka ne, ko shugabannin ƙungiyoyi ko na mene na malamai, haka ake da guluwi. To annabi ya ce kar ku yi guluwi, domin fa guluwi nan fa shine halakar da wanda suka zo kafin ku. Wannan hadisi Imam Abu ya fitar da shi, haka nan Imam Nasai fitar da shi, Ibn Majah, Ibn Abi Asim ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Malai cewa qala ta'ala, wa qala kuma manzon Allah sai yana cewa la tadruni kama atratin nasar ibn Maryama wa inna ma ana Abdullahi fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, rahul Bukhari an Umar bin Khattab. Wannan bayan shi ya gabata. Kamar stagallaha al mu'attila, kamar yadda kuma aka samu wasu mu'attila sun ci gajiyar waɗannan hadisai mawdu'ai da da'ifai. Kun fahimta? Sa al-mubtadi'una, waɗanda suke yan bid'a, jahamiyatul asar, yan jahamiyar wannan zamani din. To kaga jahamiya da ka san asalin su ba sai ka mai sharhi ba, amma za mu zo mu bayani kan su in Allah da. Haythu akhadhu yashharuna bi hadhihi nususi wa ruwatiha, idan suka fito suna shahara wayannan nasoshi da marwaitansu, Wa yaquluna, suna cewa haula'i humul hashawiyya almushabbiha, wa'annan su ne hashawiyya. Abin da a tunkule abin da ke cewa hashawiyya, an ce Amr Abu Ubaidin shi ya fara kalma wannan kalma din cewa Ahlus sunna hashawiyya. Wai hashawiyya mutanen da ba sa iya sanin ma abin da suke faɗa. Mutum da ke kaman daƙiƙi kenan ko yana magana bai ma san me yake faɗa ba. To haka suke kallon Ahlus sunna. Al-mushabbiha, suna cewa wai Ahlus sunna su ne mushabbiha, masu kamanta Allah da mutane. Alladhina yarawna nususat tashbih, wanda suke rotowa nasoshi da ke cewa Allah na kama da mutane, ila zuwa ƙarshe. Kama fa'alahu Kautsari, kaman da Kautsari yake tayi wa shirzimatuhu da jama'arsa. Imam Zahid Kautsari wani malami ne a wannan zamani, malami ne wato gawurtaccen malami, amma cikakken ɗan biɗa kuma. Kun fahimci maka? Da haka yakan ɗauki littafan Ahlus sunna na aqida ya ce zai takari ta haƙiƙi, ya ringa markwaɗa sai na lalata fassarar su. Ku kalla wannan risala ta Abu Zaid al-Qira wanda muke karantawa, Ahlus sunna ne salafi, amma masu sharhi je ku ɗauka duka sharhohin galiba in ba daga bayan da aka ga ware aqidar misali ana mar sharhi ba, lalata fassarar abin da yake suke yi. Kun fahimta? To Zahid Kausari sai ringa ɗaukan irin waɗannan hadisai. Jama'a kuna fahimta ko? Yana mene? Yana shahara su, yana danganta cewa Ahlus sunna ma mutane suna magana ba san abin suke ba, marasa hankali. Allah shi kyauta. To na uku daga cikin mulahazat, wannan duka bayanan su da Zahid Kautsari da wannan islahat da kuka ji za mu tada su a gaba insha Allah ta'ala. Sai malam ce na uku, mimma yulahadu alaihi rahimahullah ta'ala annahu ahyanan yaktabi bi sadr al-adilla min turuqiha al-mukhtalifa fil mas'alati al-wahida. Wani lokacin malam yana wadatuwa da ya kawo da ya koro dalilai haka ta hanyoyin su mabambanta a mas'ala guda ɗaya, duna sharhin aw ta'liqin, ba ta da ya sharhi ko ya ta'liqi ba, aw tawjihin linusus, ko kuma ya nuna fuskar da ya kamata a kalli nasoshin. Kun fahimci abun? Idan ka zo karantar da mutane ka karanto karatu, musamman ana da matsalar fahimta akan matsalar, to dole ka zauna kai sharhi, ka baya wa mutane ga fuskar da ya kamata su kalli karatun. Ba wai ka ja bakin ka wuce kala haddasa kaza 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 ka shiga na mun shiga ka ja shafuka a ce ai yau shafi 7 aka yi. Wannan ba karatu ba ne, musamman a halin ake ciki. Idan ka zo sai kai bayani ina ne wajahu sawa, ina ne ke da daidai, ina ba dai ka gyara shi. To an kama shi da wani cewa yakan kawo dalilai shar kawai, to amma ba zai ta'aliki ba ko kuma ya sharhi ko yana mutane ga inda ya kamata su bi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Aw bayanu ma yuwaddihu tilka mas'ala, ko kuma bayanin abin da ya fito da wani matsala fili, wa jawanibiha al-ghamida, da ɓangaren ta wanda suke da rintsin fahimta. Wala alnana Malam Umar ibn Abdullah al-Jumayd yake cewa mai yiwa mu naltamisu lahul uzra, za mu nema mai hanzari shi Imam al-Ajurri fi zalika akan haka, li kathrati nusus warida, saboda akwai nassoshi da suka zo da yawa a cikin wannan littafi din. Id law fa'ala zalika, domin da a ce Imam al-Ajurri duk sanda ya kulla babi ya kawo matsala sai ya zauna yayi ta'aliki ya sharhi, wa atba hadha al-manhaj, da ya bi wannan manhaji, la tadakhkhama al-kitabu, da littafi ya zama jibgege mujalladi zai zama. To amma shikenan sai ya kawo kai ka je ka karasa. Allah samu dace. Na huɗu malam ya ce kama yulahadu alaihi aidan annahu lam yaltamiz manhajan muayyanan fi sard adilla. Ana lura cewa har yau malam bai wata manhaj, bai wani tsari guda ɗaya ba wajen kwararo dalilansa, haythu yadhkuru ba'd al-abwab al-ahadith ad-dala ala al-mas'ala, ta yadda a wasu babukan sai ambaci hadisai da suke ne akan matsala, ilman bi anna hunaka ayatun qur'aniyya fil mas'ala, tare da an sanar cewa akwai ayoyi na Qur'ani akan matsalar wanda ya kamata ya fara kawo Qur'ani, sai kawo hadisan kawai bai kawo ayoyin ba. An fahimta ko? Fala yadhkura, sai wuce bai kawo ayoyin ba. To mutane suna ganin ya kamata a ci gyaran shi akan wannan abin. Kama fa'ala fil istidlal ala mizan, kaman yanda ya kafa hujja akan mizani sai kawo hadisai bai kawo ayoyin da ke ishara kan cewa mizani ya zo a cikin Qur'ani ba. Wa ahyanan yadhkuru fi ba'd al-masail athara mawqufa, wa lokacin sai ya kawo wasu mas'ala sai kawo asarai wanda sun tike ne ga sahabbai kawai, wa yaktafi biha, ya tsaya nan, ilman bi anna fil mas'alati nafsiha ahadithu sahiha, tare da cewa a cikin matsalar akwai hadisai ingantattu.
Marfu'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sun kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yadhkuruha, ba zai ambace su ba, sai tsakan hujja da mawqufan hadi a sarai haka, kamar yadda zo hadisi na 80 da 81, haythu iktafa bil mawqufi ala Umara, inda ya wadatu da mawqufin asai daga Umar, ilman bi anna al athara warada marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan asarin irin magana ta Umar din ta zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an Huzaifata, daga Huzaifa, fi Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim, wa kama fi hadisi na 182, hay zakara al-khabara mawqufan, yadda ya kawo hadisin mawqufi ala bin Abbas, ibn Abbas, wa fi ma huwa marfu'un ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, alhali a matsalar akwai hadisi tinitin har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kama fa'ala kama fi mas'alati tamanni al-kuffar al-khuruj min an-nar, kamar yadda zuwa akan matsalar cewa kafirai za su burin da sun fito daga wuta, a lambar hadisi ta 775 da 867 da 903 daidai, wa gairiha. Wa ahyana, wa lokacin kuma, yufarriqu bainal mutabi'ati lil hadith wahid, sai ya raba hadisan da suke da alaka da juna. Wannan mutabi'at an kawo shi yana buƙatar mutabi'at, sai ya raba ya saka wasu a tsakani. Kun fahimta? Kamar da ya fara lamba hadisi 887 da 889, ja'ala bainahuma, a tsakaninsu sai sa hadisin 888. Kaga da ya kamata dai kawo 700, an fahimta, da 87, sai zama da 88 mutaba'ar ya kawo, amma sai sa wani hadisi wanda ba wannan ba. Kun fahimta ko? Wal aula atatabu, abin da ya kamata shine al hadisin ke alaƙar juna biyu su waje ɗaya. Wa nahwu zalika fi shawahid, haka yake a cikin shawahid shi ma, ka hadisi kamar hadisi lamba 881 da 883, ja'ala bainahuma hadisi, sa hadisi na 882, wa haqquhu ta'khir, shi wanda ya kamata a jinkirtar da shi ne sannan a kawo. Wannan shine daga cikin cin gyaran da aka yi namba ta huɗu kenan, cewa bai bi tsari guda ɗaya ba. Ko kamar Imamu Nawawi a Riyadus Salihin, kaga yana tsari guda ɗaya, zai kawo ayoyi, sannan sai kawo hadisai, sannan kuma ya biyo baya da sharhin wasu ma'anoni masu ɗan wahala, sannan idan akwai kalmomi masu wahala sai zo ya fassara su. Dama ya faɗa haka zai tun farko ya faɗa. To kaga wannan ya bi wannan tsari ɗin. Imam Bukhari da nashi manhajin, idan akwai aya da ke hujja akai zai fara kawowa sai abu nan. To haka shi wannan bai bi wannan tsarin ba. Mai yiwa ni uzurin ba shine halin da ya rubuta littafin ya taimaka da haka ɗin. Allah ya sa mu dace. Za mu ja burki a nan, sai Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala akan wannan babi za akan wannan za mu tashi mu karasa insha Allah ta'ala. Abin mu kada daidai, Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.